Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar gwamna Ahmadu Fintiri na Adamawa. Majalisar Dattawa ta yi sammacin manyan hafsoshin sojin Najeriya kan matsalar tsaro. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Biden ya sha alwashin kai hare-hare Jordan don ɗaukar fansar sojin Amurka guda uku. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Afirka ta Kudu ta fitar da Morocco daga gasar cin kofin Afirka. Kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Umma Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mayar wa babban mai hamayya da shi na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da martani bayan sukar gwamnatinsa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a zaɓen da ya gabata ya buƙaci shugaba Bola Tinubu ya sauka daga shugabancin ƙasar idan ba zai iya shawo kan matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da shi ba. Atiku Abubakar, wanda shugaba Tinubu ya kayar a zaɓen da ya gabata, ya zargi shugaban da yin wasa da aikinsa yayin da ƙasar ke nutsewa cikin matsalar tsaron da ta taɓarɓara tattalin arzikin ƙasa. Sai dai fadar shugaban Najeriya ta yi watsi da kalaman na Atiku, tana mai cewa wata suka ce irin ta 'yan hamayya. A sanarwar martanin da ta fitar, fadar shugaba Bola Tinubu ta ce har yanzu zafin shan kayi ne ke damun Atiku. Majalisar Dattawa ta yi sammacin manyan hafsoshin tsaron Najeriya game da ƙalubalen tsaron da ke ci gaba da ta'azzara a faɗin ƙasar. 'Yan majalisar sun yi wannan kira ga wato a ƙarƙashin murya guda bayan wani zaman gaggawa da suka yi bayan dawowarsu bakin aiki karon farko a wannan shekara. Majalisar Dattawan ta yi zaman gaggawan ne bayan da shugaban masu rinjaye na majalisar, Sanata Opeyemi Bamidele, ya gabatar da ƙudurin a madadin sanatocin kan yanayin tsaro a Najeriya. Bayan shafe kusan sa'a 2 suna wato taron sirri, majalisar ta sake haɗuwa tare da yanke shawarar gayyato manyan hafsoshin tsaron a mako mai zuwa game da ƙaruwar rashin tsaro a ƙasar. Manyan hafsoshin tsaron sun haɗa da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, da shugaban rundunar sojin ƙasa Laftanar Taoreed Lagbaja, da shugaban rundunar sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar, da shugaban rundunar sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla. Majalisar ta kuma ɗage zamanta zuwa 6 ga watan gobe na Fabrairu domin baiwa 'yan majalisar damar yin zaɓe a zaɓen cike gurbi na ranar Asabar. Kotun Ƙoli ta kori wato karar da 'yar takarar kujerar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC a babban zaɓen shekarar 2023, Sanata Aisha Dahiru Binani, da ta shigar tana mai ƙalubalantar ayyana gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin gwamnan jihar Adamawa. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro ta tabbatar da cewa gwamna Ahmadu wato Umaru Fintiri shine halastaccen gwamna a jihar Adamawa. Ha kuma mai shari'a John Okoro ya bayyana cewa matakin da wato kwamishinan hukumar zaɓe ta jihar REC a taƙaice Hudu Ari ya ɗauka wani aiki ne na rashin gaskiya da kuma aikata laifi. Mai shari'a Okoro ya ci gaba da cewa jami'i mai sanar da sakamakon zaɓe ya kamata ya bayyana sakamakon zaɓen domin a kaucewa hargitsi da rudani. Ya bayyana cewa dokar zaɓe ta ba da alhakin wanda zai bayyana sakamakon zaɓe, kuma wannan ikon ya rataye ne kawai ga jami'in da hukumar zaɓen INEC ta aiko mai sanar da sakamakon zaɓe. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta musanta raɗe-raɗen da ke cewa guguwar wato sauya shugabanta na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ta taso.
APC na wannan gargaɗi ne ga magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kogi na baya-bayan nan, Yahaya Bello, da su guji neman haddasa rudani da cewa jam'iyyar tana da shugaba na ƙasa. Babban sakataren jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a ranar Talata a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. Bayanan sun ce wasu magoya bayan jam'iyyar APC a Arewa ta Tsakiya na ƙoƙarin ganin an tumɓuke Ganduje, la'akari da cewa kujerar halaliyar yankin su ce tun bayan da Sanata Abdullahi Adamu ya yi murabus. A gefe guda kuma, tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello ya nesanta kansa daga wannan kamfe ɗin da ke kan gudana da cewa shi wato yana neman takarar kujerar na APC. Wata sanarwar da ofishin yaɗa labarai na tsohon gwamnan ya fitar ranar Talata ya zargi shugabannin hamayya da waɗanda ya kira makiya a cikin jam'iyyar tasu da kitsa wannan abu domin ɓata ma gwamnatinsa suna. Wutar lantarki ta kashe wani ɓarawon transfoma a unguwar Jatu da ke ƙaramar hukumar Isoko a wato ta yamma a jihar Edo. Al'ummar unguwar dai sun wayi gari ne da ganin gawar ɓarawon da ake zargi tana lilo a jikin wato turakun wutar lantarkin da ke haɗe da transformer. Sai da wanda ake zargin ya yanke wayoyin da ke ƙarƙashin transformer ya ajiye su a gefe, sannan ya hau sama zai yanko dogayen wayoyin da ke raba wutar, inda a nan ne ya gamu da ajalinsa. Shaidu sun bayyana cewa daga bisani jami'an kamfanin rarraba wutar lantarki na Edo, BEDC a taƙaice, sun zo sun ɗauke gawar suka tafi da ita. Sai dai da aka tuntuɓi kakakin wato 'yan sandan jihar SP Chidi Nwabuzu, ya ce ba shi da masaniya akan wannan labarin da ya faru. Sojojin Bataliya ta 114 Re na 6 wato Bridge na sojojin Najeriya sun ceto wasu mutane uku da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a Jalingo, babban birnin jihar Taraba. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwar da mukaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin ta 6 wato Bridge, Lieutenant Olubo Dunde Oni, ya fitar wa manema labarai. Sanarwar ta ce sojojin sun yi aiki ne da bayanan sirri game da tafiyar 'yan bindigar tare da waɗanda suka sace daga Ardo Kola zuwa Yoro. Sannan suka tura dakaru a ƙauyen Akpawa da ke ƙaramar hukumar Yoro zuwa yankin tare da fatattakar 'yan bindigar. Ya ƙara da cewa sojojin da ke nuna ƙwarewa da jajircewa sun fatattaki 'yan bindiga da ƙarfin wuta, wanda hakan ya tilasta musu yin watsi da mutane uku da suka sace. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaba Joe Biden ya tabbatar da shirin Amurka na kai har-hare Jordan da nufin ɗaukar fansar kisan sojojinta guda uku da aka yi ta hanyar kai hari sansaninsu da jirgi mara matuki a ranar Lahadin da ta gabata. A jawabinsa gaban taron manema labarai bayan ziyarar iyalan sojojin uku da suka mutu a jiya Talata, Joe Biden ya bayyana cewa Amurka za ta ɗauki fansar harin na ƙarshen mako, duk da cewa bai yi ƙarin haske kan lokacin da za su kai harin ba. Harin na ranar Lahadi dai shine karan farko da sojin Amurka ya rasa ransa tun bayan farko wato tun bayan yaƙin Isra'ila a Gaza da ya birkita tsaro da zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya. Baya ga sojoji uku da suka mutu, rahotanni sun ce wasu gwammai sun jikkata, lamarin da Joe Biden ke cewa sam bata kyautu ba a lamunta ba a ƙasar Amurka. Amurka dai ta ɗora alhakin harin na ranar Lahadi kan manyan ƙungiyoyin yankin na Gabas ta Tsakiya, yayin da Iran ta nesanta kanta da harin. A cewar Biden, Amurka za ta mayar da martani mai zafi wanda zai kange duk wani yunkurin sake kaiwa sansaninta hari, ba kaɗai a ƙasar ta Jordan ba, har da sauran sansanoninta da ke Gabas ta Tsakiya. Akwai dai fargabar martanin Amurka ya sake dawowa da tashe-tashen hankula da aka shafe shekaru ana fama da shi a iyakar Jordan da Syria. Idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, Afirka ta Kudu ta samu nasara akan abokiyar karawar ta ƙasar Morocco da ci 2-0 a wasan zagayen sili ɗaya kwal da aka buga a filin wasa na Laurent Pokou da ke San Pedro na ƙasar Cote d'Ivoire.
Evidence ne ya fara zira ƙwallo a ragar Morocco a mintuna na 58 da fara wasa, kafin wato Mokoena ya jefa ta biyu bayan alƙalin wasa ya baiwa Sofian katin kora a mintuna na 93. Hakan ya sa ƙasar Afirka ta Kudu ta samu damar tsallakawa zuwa mataki na kusa da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Afirka, inda za ta haɗu da ƙasar Cape Verde a ranar 3 ga watan Fabrairu na wannan shekara. To da wannan rahotanni kuma na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku, za ku iya bi wato ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shirye ma kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkan su @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni mu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sai ni lafiya, bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.